Ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi shiru, bai yi bayani ba, ya ridda. Domin Allah yana gaya masa, yana ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Kai kace bai sani ba, bai sani ba kenan. A'a, gaibu hawa biyar ne a cikin Alqur'ani suke, hawa biyar ne. Na farko, ba wanda ya san gaibun da Allah yake nufi sai shi, shi kadai, na huwiyarsa. Ha, menene malamai? In daina nawa ne, ku yi naku. Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da kasa ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah shi kadai. Shine na kunhul haqqi, na huwiyatu zati, ba wanda ya je kusa da shi ma balle ya san wurin. Na biyu, Annabi Muhammadu ne kadai ya san wani gaibun da dukkan halitta ba ta sani ba. Yana zuwa a cikin suratu Ali Imran. Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin la yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma zai zabi wani cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ko manzanni dukkan su zababbu ne. Allah ya tsafi min malaikati rusulan wa minan nasi. In an ce za a sake zaɓe, kai a ganin ka wa aka zaba kenan? Annabi Muhammadu mai cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san abin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Ina a bari karasa. Biyu kenan, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammadu shi kadai. Akwai gaibun da ya hada annabawa gaba ɗaya cikin suratul Jinn yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Gaibu nawa kenan aka samu? Na Allah shi kadai, na annabi shi kadai, na annaba su kadai. Akwai gaibu wanda Allah ya sanar da siddiƙansa. Siddiƙai waɗansu bayin Allah ne, sakatarorin annaba. Duk inda annaba suka shiga za su shiga tare da su, amma su ba annabawa ba ne. Babba daga cikinsu a cikin musulunci sai na Abubakar. Abubakar ya bai wa ƴarsa uwar muminai kwandunan dabino. Ya ce in baki sa an ɗauko fa har na mutu ya zama gado. Ku kuma magada na ma huma illa akhawaki ukhtaki, ku biyar za ku gaje ni. Yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu, ku biyar. Sai ta ce a baba, na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdulrahman, na san Muhammad. Yar uwata mace na san Asma'u, wacce ce ta ukun tamu mu mata? Ya ce Bintu Kharija Habiba tana da ciki, matata tana da ciki. Uraha jariya, ina ganin mace za ta haifa, ina ganin mace za ta haifa. Sai da Abubakar ya rasu matarsa ta aihu, ta haifi ya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Ta isa aure zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya nemi aurenta ta ki, ya kada ya rawa Aisha ta kada, ta wallahi ba zai yadda ba, ta ki yadda. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta samu damuwa, ta nemo Amr ibn al-As, don Allah kai ne mai warware waɗansu rikita rikita, don Allah ga abin da ya same ni. Wannan abokin babana ne, shi ne sarkin musulmi. Wannan yarinya hannuna ta girma, nayi nayi ta yadda yana son ta, ta ce ba ta so. Ce wannan kare huta abin ki, zan warware miki wannan. Sai Amr ibn al-As ya samu Amirul Mu'minin sai na Umaru, na ji labarin kana neman yar Abubakar Ummu Kulsum. Yace eh, baka son aure ta yaran kai ne, ba haka ba ne, mu ma fa maza tsoron ka muke, balle mata, balle yan mata, balle yar gatan da ta rayu gaban yayarta Aisha, yar gata irinta ta rayu gaban matar manzon Allah Aisha. Zan baka shawara wanda ta fi wannan. Akwai wata Ummu Kulsumin yar Sayyidina Ali, yar Fadima, ta yi ba kusa da Annabi, ita ya kamata ka nema. Wannan muwa muna tsoron ka balle ita. Sai ya kira Sayyidina Ali ce don Allah kuna da gwalagwalai, ni kar a hana mini wannan irin gwalagwalan. Na ji labari kana da ya, ka bani ita ni ma in samu irin gol na gidanku. Sai na ce ai yarinya ce duk da haka dai. Sai Sayyidina Ali ya turo ta yarinyar, in kai wa sarkin musulmi wannan abu. Sai ta kai ta ce babana ce in kawo maka wannan abu. Da Ya karɓi abin sai ya kama kafa ta. An ce an kawo maka abu sai ka kama kafa ta? Ba don kai ne sarki musulmi da ka ga yadda zan maka. Ta koma gida ta gaya babanta, ai na kai sai ya kama kafa ta fa. Ta to ai mijin ke ta ta ai ban sani ba. To ka gani Abubakar ya Allah ya nuna masa abin da yake cikin mace tun ba haifa ba. Alhali kuwa waɗannan abubuwa guda biyar an ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Amma sanin abin da yake mace za ta haifa yana cikin guda biyar ɗin. Ko da yake yanzu likitoci ma suna dawan sun san abin da mace za ta haifa. To siddiqi ga na Allah, ga na annabi, ga na annaba, ga na siddiqai. Na biyar, Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Kowane dan adam Allah in ya ga dama sai ya sanar da shi ko mana. Akwai wani baturen da ya mutu shekarun kusan nan, suna ce Zimon Dimon mene Diman.
Who knows tomorrow?
Eh?
The man who knows tomorrow. Mutumin da yake faɗin Na wanda yake faɗin, wanda yake bada labari.
abin da za a yi gobe. Akwai baturen da zai ba da labarin abubuwan da za su zo shekaru shekaru masu yawa a gaba. Bature ne kafiri, kowa ya san sunansa a cikin mutanen boko. A aji ƙasar ɗinsa ko? Kafiri ne fa bature. Eh? Me Nostradamus kuma? Sunan Nostradamus? To shi ya fi annabi ilimi kenan kai a ganinka? Shi ya san gaibu amma annabi bai san gaibu ba. A ganinka annabi ko shi ne khairul khala'iqi ajma'ina, fiyayyen talikai duk gaba ɗaya. To wannan Allah yana kana nan a ƙasan nan, bature ya zo daga wata ƙasa ya ce nan ku tona za ku samu fetur, ku tona nan za ku samu gas, ku tona nan za ku samu siminti. Kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba, amma ya gano. Bature yana nan zai ce Amerika gobe za a yi ruwa, gobe za a yi a gari kaza za a yi ruwa, gari kaza za a yi rana, gari kaza za a yi menene. Kullum ana faɗa muku a rediyo, har girgiza, har kamun rana, duk ana faɗa ko. To irin waɗannan duka wannan su rena annabi ne su ƴan izala, ba abin da suka rena kaman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wai suna magana kan gaibu, har ma suna dangana cewa annabi rahama cewa wai bai san gaibu. Akan kallon me gaibun nan ne? Wallahi wannan tambayan ba ta da ma'ana. Kullum ina faɗa ma yan uwa, duk mutumin da ya ce maka manzan Allah bai san gaibu, karka ce wallahi tallahi manzan Allah ya san gaibu. Za ku ta ɓata lokaci. Ce mashi dan Allah me ya gaibu? Ka tambaye shi, shi mai tambayan, dan Allah me ya gaibu? In yana da karatu ya san menene gaibu kila a hadisi, zai ce maka Allah gaibu ne. Sai ka ce to Allah ne manzan Allah bai sani ba? Zai ce maka mala'iku gaibu ne, sai ka ce ai yan aikan manzan Allah ne, aikan su yake yi, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ma ya zo ya zauna kusa da shi sai ya gansu. Awara aiti ko yake ga masai da Aisha. Zai ce maka aljanna da wuta gaibu ne, sai ka ce ai ana zaune a duniya manzan Allah ke zuwa ya dawo, har ya ce ya ga wani a ciki, ya ga wani a ciki. Ko ana zaune sai ce ga aljanna ga wuta a gabana, ko kuna ganin bango, shi na ganin aljanna da wuta. Uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha al-hayy. Ko fa ma ra'aytuka al-yawma fil khairi wash sharri. Zai ce maka abin da zai faru nan gaba gaibu ne, sai ka ce ai manzo Allah a tsayuwa ɗaya ya bada labarin abin da zai faru a tashin kiyama, ba wai ma abin da duk zai faru a tashin kiyama a tsayuwa ɗaya ya faɗa. Hadisin Huzaifatu ibn Yaman ga yana Bukhari da Muslim. Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an yakunu fi maqamihi dhalika ila qiyam as-sa'ati illa haddathana bihi. Ko sai ce maka ai abin da ke ciki cikin ciki gaibu ne, sai ka ce wanda ba manzo Allah ba ne ke ta ba da ko sai da Abubakar ai da ya zo rasuwa ya ce masa ƴarsa sai da Aisha ya ce inna ma huma akhawaki wa ukhtaki. Ta ce ni dai na san akhawaya amma ban san ukhtaya ba. Ta ce a da cikin ciki ne, ina fatan kila za ta zama mace ce, kasa suna da ladabi ga